Kana jin yanzu in ka sa ni aka auka mini, misali ka kashe ni, kana jin kai za ka yi rayuwa mai daɗi a nan Bauchi? Anya kana ganin tunanin yasa an ce maka kuskuren da aka yi na ƙarshe ka sa a auka mini, wallahi da ka yi kuskuren da baka taɓa yi. Security mu sun ɗan ƙaru sama da kowane lokaci da ya gabata. To ba komai ya sa haka ba sai wasu labarai da suke zuwa mana from evil angles da kusurwoyi masu yawa. To shi kuma wadda mutum wadda yake mutum sahibul wa'ayi, mutasakkif, sahibul fikira, fatinun, idan labari ya zo maka ba za ka yi watsi da shi gabaki ɗaya ba, ba kuma za ka tsunduma a ciki gaba ɗaya ba. Sai ka iya abin da za ka yi, saura ka bar ma Allah. Iqilha wa tawakkal. Irin waɗannan labarai da suke zuwa mana, mu ba mu san gaibu ba, muna amfani ne da zahiri. Nahanu na'malu bizahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu aiki mu yi amfani da zahiri, abin da ya ɓoye kuma yana hannun Allah. Wasu labaran ma ka samu daga wajen jami'an tsaro yake zuwa, daga wajen jami'an tsaro. To kaga idan labari ya zo daga wajen mutumin da ake ce masa jami'in tsaro, kaga za ka ba da muhimmanci. Tare da cewa waɗansu jami'an tsaron sukan ba da labari na ƙarya don cimma wata biyar buƙatar tasu. Haka yana faruwa da yawa. Su ƙirƙiri labari wadda bai da tushe don wasu buƙatu, buƙatun kuma kun san su suna da yawa, ba yana tsaya ina irga su ba, amma duk wanda yake mu'amala da su ya san irin waɗannan abubuwa. Amma wani labarin aka baka, in ka auna shi da hankali sai ka ga rashin faruwansa a gare ka daga kamar 75 ne, tunanin faruwansa bai wuce 25 ba. Ka bi ta nan mana, zo ka bi ta nan. Na'am. Kamar yadda na faɗa, wasu labaran in ka auna su sai ka ga rashin yiwuwansu 75 ne, bai wuce 25 ba tunanin ka cewa zai yiwu. To amma kai a matsayinka na wanda bai san gaibu ba, idan za ka je wurin yaƙi, duk tanadin da ya kamata ka yi sai ka yi. Idan sauƙi ya zo sai ka gode ma Allah. In kuma sauƙin bai zo ba, dama ka yi tanadi, ba ka yi sakaci ba. Ba za ka zo kana cewa da na yi kaza, da na yi kaza ba. A yi wannan abun, idan ka yi wannan abun, idan akasin ya haka ya faru, to ba za ka zargi kanka ba, ka ce ka yi sakaci. Labarai ya ishe mu wai idan na zo ina huɗuba, akwai wasu 'yan iska da aka tanada wai za su shigo cikin masallaci su tada hautsini, a yi rikici a wannan masallacin. Kuma wanda yake wannan magana jami'in tsaro ne, kuma wai daga gidan gwamnati.
Wace to, ni a tunani irin nawa na fi ƙarfafa rashin aukuwan hakan. Kun san dalili? Ba alfahari nake yi ba, kare ya san gidan mai babban sanda. Kuma shi wadda zai saka sun in yayi haka, to shine zai zama masa kuskure na ƙarshe da dai a rayuwarsa. Wallahi, wallahi shine kuskure da ya ƙarshe a rayuwarsa in ya sa aka auka mana. Ba wani kuskuren da zai sake a rayuwarsa in ya sa aka auka mana. Wannan shine kawai sako ya kai masa. Yawa. Kuskuren da ya na ƙarshe ya sa 'yan iska su auka mana. Wallahi. Wannan shine kawai kuskuren da yake nan na ƙarshe ya sa auka mana. Wallahi ya yi kuskuren na ƙarshe wanda ba zai sake yin irinsa ba. Wannan shine gaskiya ba. Yasa nake ganin ni nake jin haka ba zai yiwu ba. Domin bana jin zai yi wannan kuskuren. Abinda kuma ya sa ban yi sakaci ɗin ba, saboda irin wannan magana ta fita a bakin wani ɗan siyasa, ɗan Kwankwasiyya. Ina jin har malaman Kano ma sun yi magana a kai. Wani dattijo ne wanda akalla ya kai kusan 80 years. Ya fito ma kira yake yi a social media, ya ce mutanensu su je, 'yan Kwankwasiyya su je sahun gaba, su kame safin farko, su kame na biyu, su kame na uku, su zauna. Duk masallatan Juma'a ce su je nan. Ya yi muƙaddimarsa cewa an biya malamai kuɗi, wani na shugaban ƙasa ne fa. Wai an biya malamai kuɗi za su yi huɗuba su goyi bayan wani ɗan takara. Ya ce to yana hawa mimbari ku jawo shi. To ni lokacin da na ji wannan abu na ce a'a, za a yi wannan dai a wani gari ba a Bauchi ba. Ba kuma nan masallacin ba. Ai mu wannan da yake so ya turo ɗin ma in suka shigo cikin mu, mu da mu gane su. Tunda ai mu muna da siffa. Yanzu nan sahun gaba in na duba na san namu. Na san namu. Irin wannan thugs ɗin, ba na jin za su zo sahun gaba su mamaye gaba a ce sun yi occupying ɗinsa, su ne kawai sun yi dominating, ba wani na kirki. Ba a nan ba, sai dai can. To Allah da ikonsa can ɗin ma da ya faɗa da sauran garuruwan hakan bai faru ba. Juma'an ta ƙarshen malaman suka yi huɗuban kuma aka zo aka yi zaɓen lafiya na shugaban ƙasa. To amma dai su ma waɗancan malaman sun gaya mana sun ɗauki mataki. Yawwa, sun ɗauki mataki. Saboda haka nan a matsayinka na mumini, fatinun in ka ji an ce abu zai faru, to kar ka watsar da shi ga baki ɗaya. Ka ɗan yi abin da za ka iya, saura kuma ka bar ma Allah. Zan yi mamaki wa ɗan siyasa, wai saboda son rufe bakin malamai. Je ka abunka, je ka abunka. Ko, samu guri to ka zauna. Ya zauna abunka. Ba na jin wai don son rufe bakin malamai har za a ce za a tara wasu thugs, wasu 'yan iska, ƙoƙarin hana mana magana, wai har su zo masallacin da muke. Shin maganar jihadi kan su waye suke yin sa ne? Ba masu karantarwa ba ne? To an yi wadda ya karantar da jihadi, har ma ya karantar da cewa wadda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwaɗantar da kansa jihadi ba, in ya mutu ya mutuwa irin na jahiliya. Wannan shi zaka zo kai masa barazana a masallacinsa. Wani tunani suke kai masa barazana? Barazana da me to? Mutuwa. Mutumin da ya karanta ga sahabbai, mutum yana cin dabino ƙwaya ɗaya, ya ci rabi saura rabi, ya ga cewan ƙarisa rabi ɗin nan ma is too late, jinkirin ya yi yawa, ya ce yana jin ƙanshin aljanna, ya yi jifa da rabin, ya kutsa cikin kafirai a kashe shi. Kuma shi ne yanzu kake masa barazana? To da me za ka masa barazana bayan mutuwa? Me kake da shi to? Abin da kake masa barazana da shi ɗin bai tsoronsa.
Tunda in ya mutu ya san inda zai je, in bai mutu ba ya san matsayinsa. To me barazana a ciki? Wallahi tallahi, 'yan siyasa ba za ku iya rufe bakinmu ba. Su abin da suke so su yi silencing ɗinmu, su rufe mana baki don su ci karansu ba babbaka, su zalunci mutane, a yi shiru ba mai cewa komai. Malamai an basu magana kan alwala, tsarki, azumi, sallah, aure, kasuwanci, amma shugabanci a bar musu, nasu ne, nasu ne. Waye baku? Fashi ba kuka yi mana, wallahi fashi da makami aka yi mana. Namu ne, wallahi namu ne. In ka ga jahili ya yi shugabanci, wallahi tsautsayi ne, wallahi tsautsayi ne, ba nasa ba ne. Wannan al'umma waye farkon shugabanta? Waye farkon shugabanta? Manzon Allah. To me shi? Na biyu Abubakar, me shi? Na uku Umar, me shi? Na hudu, na uku Usman, Abu Aliyu, menene shi? In kaga jahili da shugabanci, wala al'amura ne ɓaci, tsautsayi ne yasa ya samu, amma ba nasa bane, Allah ba nasa bane. Yawwa. In ka dubi shugabannin Yahudawa, Banu Isra'ila, su waye ne dukansu? Annabawa ne, annabawa ne. Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Yusha, ga su nan duk annabawa ne, malamai. To dan tsautsayi ya zo kun shigo ko ta hanyar mulukiya, ko ta hanyar askariya, ko ta hanyar demokuraɗiyya, shikenan. Waɗannan fa shugabannin hanyar shigowarsu ko dai monarchy ta mulkin sarautar gargajiya, su gada su samu gaji ɗaya, ko ya yi juyin mulki soja ne ya ɗauka, kaji biyu, ko na uku demokuraɗiyya. Iyakar take da waɗannan hanyoyi guda uku da jahilai suke zuwa, hanyoyi guda uku ne. Yanzu dan demokuraɗiyya ta kawo ku, tsautsayi ya kawo ku, shikenan sai mu yi shiru, wannan al'umma a zalunce ta, ba mai cewa balle a'a. Haba ko ai kun yi kuskure irin wannan tunani. Wannan ne kuskure na ƙarshe. Wallahi yau inda da a kashe ni, gobe da samu wani akan mimbari na kila ma fi ni zafi. Allah bai taɓa barin wannan al'umma ba mai faɗaka da bai taɓa bari ba. Manzo Allah ce duk bayan shekara 100 akan tada mujaddadi wanda ya jaddada wannan addini, duk bayan shekara 100 har tashin kiyama. Saboda kar ka ga wanka kashe Idrisu ka huta, baka huta ba, wallahi baka huta ba. Ala fil fitnati saqatu, lokacin ne ma ka wada fitina. Wanda suke ganin sun kashe Malam Jafar sun huta, sun huta? Wanda suke ganin sun kashe Albani sun huta, sun huta? Wallahi ba sun huta ba, yanzu ne ma suke cikin fitina. Saboda haka nan labarai ya ishe mu irin waɗannan abubuwa, muka ce to shikenan, bismillah su zo. A ranar Alhamis da ta wuce ɗin nan, ranar Talata kai, na yi nasiha da gargaɗi ma 'yan siyasa akan abin da ya shafi ƙima da daraja irin na ran ɗan adam. Rusa ƙaba, rusa ɗakin Ka'aba mai alfarma ya fi sauƙi akan a kashe ran mumini ɗaya. Ita Ka'aba gina ta aka yi, in an rusa ta yau, gobe za a sake gina ta. Amma ran mumini ƙwaya ɗayan aka cire, ba mai dawo da shi. Ka ji hikiman manzon Allah. Wannan ita ce hikima. To duk abin da ba a samun canjin sa, ba za a kwatanta shi da abin da ake samun canjin sa ba. Ƙaba sau nawa aka rusa ta, aka sake gina ta. Ruwa ma ya rusa ta, aka sake rebuilding ɗinta. In sake. Sake. Saboda haka nan ran mumini yana da daraja. Wauta ce ta ƙarshe gabawa ne kaga cewa ba za ka cimma wani manufarka ta duniya ba sai ka raba wani da rayuwarsa, to ka zama wawa na ƙarshe. Me yasa ka zama wawa na ƙarshe? Wanda kake so ka raba shi da rayuwarsa nan, Da kai da shi duk daidai kuke. Kana son ranka, yana son nasa. Kana son iyalanka, yana son nasa. Kana son 'ya'yanka, yana son nasa. Kana son abokanka, yana son abokansa. Kana son dukiyarka, yana son nasa. Yana son ya ji daɗi, kana so ka ji daɗi. To sai ka ce kai duk wannan abubuwan sai ka raba su da shi, sai ka raba shi da su don kai ka samu jin daɗin, don ka samu naka. A ba ka yi wauta na ƙarshe. In haka ake yi, to kai ma kenan duk wanda yake da wata buƙata ta duniya, in ya ga ba zai same ta ba, sai ya raba ka da rayuwanka kenan. Kenan a wurinka kai ma halal ne kenan ya raba ka da naka ko don ya samu nasa. Don haka ya kama dai rayuwa ban ƙasan ba mai rayuwa, sai mu kare a kashe-kashe. Yau wannan ya kashe wancan, jibi wancan ya kashe wancan, jibi wancan ya kashe wancan. Kaga ba hankali a ciki. Mun zama kamar dabbobi. Dabba ita ce ta ɗauki rayuwarta ta ɗora akan 'yar uwarta. Su ma dabbobin ba duka ba, kaɗan ne daga jima. Ɗauki kifi, kifi yakan rayu ne kan cin ɗan uwansa. Ɗauki irin su zaki, su damusa, su kura, kirkeci, sukan rayu ne menene? Wajen cin 'yan uwansu. To waɗannan dabbobi suke rayuwa kan cin 'yan uwansu ma kaɗan ne, sauran masu cin ciyawa da abin sun fi su yawa. Ta damu zama kamar dabbobi. Ni idan ina so in samu mulki, ina so in ji daɗi, sai na kashe rayuka, sai na zuga yara 'ya'yan waɗansu, na ba su makami, na ba su ƙwaya, na ba su kuɗi. Ni kuma 'ya'yana suna can waje, ƙasashen waje suna karatu. In ma suna gida ɗin, suna cikin ɗakuna da AC, suna kalle-kallen su, suna masha'an su, suna kwance akan gado, suna kwance akan naira, suna kwance akan dala. A lokacin da 'ya'yan waɗansu kuma na kawo su bakin titi, na ba su wiwi, na ba su ƙwaya, na ba su kaza, katta kai, katta kai, katta kai, katta kai, sai ni, sai ni, sai ni. Da Allah na yi adalci? Allah, 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku sani za ku mutu kuma da muku hisabi. Yanzu kun koya wa yaranmu sana'an gadin hoto, sana'a da ba sana'a ba. In yan nan kwanakin sun wuce shi kenan, sai bayan shekara 4. Amma kun koya musu gadin hoto. Makarantun da ku gyara musu su je, kun ki gyara musu. Ilimin da za ku ba su zama mutane, kun ki buɗe musu hanya. An ba su da gadin hoto, suna faɗa kan hoto. Hotunanku in wata ya ku ɗauki ɗan shekaran jiya na ma na ga waɗansu wai a Bauchi ne suna zanga-zanga, a Bauchi ne ko suna zanga-zanga, sun sa ganye a jikinsu, suna in ba biya su kuɗin gadin hoton da suka yi ba, su za a yi tsiya da su. Da makaranta ka tafi da haifo maka. Allah, ka bar gadin hoto, ba sana'a ba ne. Shi kansa hoton haramun ne, balle mai gadinsa kuma. Hoton haramun ne. An cuce ka, an cuci rayuwanka, an ɓata maka rayuwa. Shugabanni marasa kishi, marasa tausayi, marasa adalci. 'Ya'yan sun je Ingila, sun je Amerika, sun yi karatu, ku an bar ku da gadin hotuna. An bar ku da gadin hotuna, kuna kuma ce sai su. Kuna ce sai su. Akan samu kashe-kashe in lokacin zaɓe ya zo ko dab da zaɓe. Yawancin waɗanda suke haddasa kashe-kashe nan su wane ne su? 'Yan siyasa ne. Kuma har a gama ba za ka ji ɗan wani gwamna ko ɗan wani minista ko ɗan shugaba an kashe ba. Tun da aka fara siyasa nan ta dawo, 'ya'yan ayyuhan nasu ake kashewa. Me yasa haka? Wai me yasa ba mu taɓa jin an kashe wani ɗan gwamna wajen kamfe ba, ko wajen jefa ƙuri'a ba, ko ɗan wani shugaban ƙasa, ko ɗan wani minista, ko ɗan wani kwamishina, sai 'ya'yan ayyuhan nasu? Me yasa? Wato ku ne mahaukata ko? Ku ne dabbobi ko? Su sun ɓoye 'ya'yansu, su sun tanada su. Kai kuma ka bar ɗanka ya je a yi amfani da shi don kare kujerar wani. Don kare kujerar wani. A zuga shi ya yi faɗa, tashin hankali. Ya yi faɗa, tashin hankali, a zu da jini. A'uzu billah. A'uzu billah. Wallahi duk wanda ya kashe ran wani da gangan, In ya je wurin Allah ya shiga uku, wallahi ka shiga. Ko ka zuga, ko ka saka, ko ka taimaka. Umar Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Zamaninsa an zo da wani case. Mutane na jin da tsakanin uku ne ko huɗu suka taru suka kashe wani mutum shi kaɗai. Alƙalin sai hukuncin a kashe su da yake ƙarƙashin Umar. Sai gari ya ɗauki ɗumi. Ana ta magana, ya za a kan mutum ɗaya a kashe mutum uku? Umar ya miƙe ya huɗu ba, ya ce wallahi da mutanen Sana'a, mutanen Yaman, yanzu kamar ka ce duk mutanen Najeriya, ce wallahi suka kashe mutum ɗaya, in aka kawo musu duk sai na kashe su. In dai bisa zalunci ne suka kashe shi, duk sai na kashe su. To, kaga shugabanni masu adalci ko? Ya ce duk sai na kashe su. Sai sa a shari'a, idan mutane suka yi kwamba, suka yi group, suka kashe wani da gangan, in akwai exhibit, akwai evidence, in sun kai ko miliyan ne sai an kashe su, su ma su ɗanɗana su ji. To amma yau kai kaɗai mutane nawa ka sa aka kashe? Mutane nawa? Kuma har wajen karantarwar mu ma bai rabu da barazana ba. Kana jin yanzu in ka sa ni aka auka mini, misali ka kashe ni, kana jin kai za ka yi rayuwa mai daɗi a nan Bauchi? Anya kana ganin tunanin sai an ce maka kuskuren da aka yi na ƙarshe ka sa auka mini, wallahi da ka yi kuskuren da baka taɓa yi ba. Shi ne gaskiyar magana. Yawwa. Amma bakina ba ku isa ku rufe ba. Ba za ku rufe bakina. Yawwa. Ba za ku rufe bakinmu ba. Mu abin da muke fata, a yi zaɓe lafiya. Wanda ya ci a bashi, ba mu ba faɗa. In kai ka ci a baka, in iya mashi ne ci a bashi. Ba matsala. Sai mu rungumi kaddara. Mu ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.